من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna ƙara yaban mahalicinmu Allah Tabaraka wa ta'ala, muna godiya gare shi. Allah shi ya halitta kowa da komai, shi ya keɓe dukkan bayinsa, ya ɗora kowanne a inda yake so, kuma shi ke ciyar da mu, Allah ke shayar da mu, Allah ne mai rayarwa, Allah ne mai kashewa. Da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, wallahi tallahi Allah ne yake bamu. Allah shi ne lamani alima a'ata wala mu'tiya lima mana. Inda Allah ya bayar to ba wanda ya sai hana. Wanda kuma Allah bai bashi ba, ba wani azanci ko dabara ko dukiya ko gata da zai bashi. Muna tawali'u, muna ladabi gare ka Allah, ka raya mu muna musulmi masu imani. Allah ka yi mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Allah ka mayar da mu dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashi alƙiyama Allah ka ɗaga darajojinmu, ka shigar da mu aljannarka ta firdausu da rahamarka gaba ɗayanmu. Allah ka yafe mana dukkan laifuka da kusakurai. Ta jama'a, wannan rana ta 18 ga watan biyu, wata na safar, gaskiya rana ce ta farin ciki, mun kuma yi kwanan farin ciki saboda baiwar da Allah ya mana, baiwa ta yin wa'azi da kiran mutane kusa da nesa, mu taho mu yi tafiya ala siratin lahil mustaqim. Allah dama ya ce wa man ahsana qawlan mimman da'a ila Allah.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
To duk maganar da bawa zai yi, Allah ne ya ba mu damar mu yi maganar wacce za mu faɗa da bakinmu Da wacce za mu yi magana da lisanul hali. To sai Allah ya ce wa man ahsanu qawlan, in an tara dukkan masu faɗa, to wane ne ya fi kyan magana? Mimman da'a ila Allah, kamar mai wa'azi da ya kira mutane zuwa ga Allah. Don kace ku taho mu bi Allah, to kakka ware kanka, don za mu bi Allah ne da kyakkyawan aiki. Abinda ya ba mu umarni mu bi iyakacin ƙarfinmu, abinda Allah ya hana mu mu guje shi karce. To wanda yake aikata abinda Allah ya ce mu aikata ya yi aiki na gari. Wanda ya guji abin da Allah ya hana ya yi aiki na gari. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah, wane ne ya fi kyan magana kamar wanda ya kira ila Allah zuwa ga Allah, ba ya ce ai ya koma ya toge waje guda ba, shi karan kansa mai wa'azin, wa amila salihan, ya aikata aiki nagari, kuma bai ji tsoron bayyana ko wani addini yake bi ba, ko a gaban Yahudawa, ko a gaban Nasarawa, ko a gaban Kiristoci, ko a gaban masu bautar san rai yaran Karl Marx. Ya ce innani minal muslimi, tabbanni na daga cikin musulmi. To wanda zai magana bai magana da tafi wannan kyau ba, amma fa in ji Allah. Ta jama'ar musulmi, da yake Allah ya haɗe duniya, daren jiya muna Abuja, muna namu wa'azin, wasu su yi a bayyane, wasu su yi a ɓoye, do akwai wannan tattalin a musulunci. Sai gashi daga can ɗin sashinmu na jinku kuma suna ganinku. Muka ga lugudan wa'azi da malumanmu na sunna suka yi tun daren jiya, yau aka zo kuma aka ɗora. Don mai dan Allah ya taimake mu, mun yi kira ilallahi, zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, abin bautawar mu da gaskiya cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu. Allah shi kaɗai yake a zatinsa, bai haɗa zatinsa da talikai ba, don dukkan talikan fararru ne, wanda ya farar da su shine Allah. Shi kwa dama yana nan, ba taɓa lokacin da ba Allah ba. Sannan aikin da Ubangiji yake yi gajiyawa ba ta shiga, da ka baya da buƙatar wani ya taya shi, shi kaɗai yake aikinsa. Allah shi ya ambaci kansa da sunayensa, ya sanar da manzanninsa su sanar da sauran bayi. Shi Allah shi kaɗai yake cikin sunayensa, ba shi da takwara. Allah shi kaɗai yake cikin siffofinsa, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. A talikai ba wanda ya haɗa siffa da Ubangiji. Shi Allah mai ji ne mai gani, jin irin nasa wanda ya sha bambai da jin talikai duka, don shi yana jin dukkan talikai, jin da ya ba mu kuma yana jin jin namu. Albasir, Allah mai gani ne, ganinsa daban na talikai daban.
Duk inda muka gani, ko kusa ko nesa, iya inda Allah ya bamu mu gani kenan. To yana ganin mu, yana ganin ganin namu. Allah kaɗai ya san wato dafifin mala'iku a masallacin nan. Amma kaga mu sai mu ga junanmu, ganinmu ya tsaya a inda Allah ya so ya nuna mana. Bayan mala'ikun, talikai Allah kaɗai ya san iya yawansu. An taɓa lokacin da annabi da kansa yana karatun Alƙur'ani bai sani ba, ashe aljanu sun zo suna ji. Sai Allah ya mara wahayi ya ce, aljanu na sauraron ka, kuma ka gaya wa duniya, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljin.
أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
Allah ya ba shi umarni ya sanar da duniya. Dan za ka yi karatu, sai ka karantar da mutane gwargwadon yadda su ma za su fahimta. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yukhatibu an-nasa ala qadri uqulihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai wa mutane magana, to sai daidai hankalin da za su fahimta, sai yi musu inda za su gane. Shi yasa idan ka jana cewa wannan malamin tarbiyya ne, educationist ne, to ya karanta ilimi, ya karanta yadda ake ba da ilimin gwargwadon da mai ɗalibta a gurinka ko kuri da za ka karantar ko almajirin da za ka karantar zai iya fahimta. Muna godiya ga Allah da ka tara mana malama ga su wanda aka gani. Kafin a kira ni dan wa'azi, manyan malamanmu sun yi wa'azi, ya ratsa jininmu da tsokokinmu, saboda muna yi musu kyakkyawan zato suna mana abin da suke faɗa daga zuci suke faɗa, don haka yake shiga tamu zuciyar. Allah ya saka wa kowa a cikinmu da alheri. To sanin yaya za ka karantar da ɗalibanka daga wannan zuwa wannan. Jama'a, in kana da kurawanka da za ka karantar da su, mu ɗauka 'yan shekara 5-5 zuwa 7-7. To in ka tashi ka tsaro darasinka, karka musu bayani akan yadda magidanci yake rabon kwana ga matansa hudu. Sai ka yi haka gama ba su san inda ka sa gaba ba. Haka ne ko ba haka ba? Amma babu babun karantar da adalcin rabon kwana ga magidanta, akwai ko babu? Yanzu ba profesa cikin wanda za mu yi ta Allah Allah mu samu shaida a gurinsu, ai duk da matanmu na aure, ai duk da almajiranmu, ai duk da abokanmu, ai duk da makwabtanmu. Haka ya karantar da mu kuma ga ya faɗa. To saboda haka alƙali Mala Abubakar, Allah ya maka baiwar wa'azi, ya maka baiwar aƙida, ya kuma yi maka kwarjini. Kaga na girme marfa, ko ana shakka?
La shakka.
In ana shakka a zo mu auna launin gemu da nawa da nasa. Haka ne? To amma lokacin da ya motsa, kabbarar da Aka yi a gunnan ta kai wani babban mataki. Ina taya ka murna, Allah ya baka farin jini a fagen wa'azi. Kuma maganar darasi yadda za a gane yana da gayar mahimmanci. Wato mun wahala da 'yan ɗariƙu, tunda yake a jarne in faɗa gaba gaɗi ko an manta. Kaga da 'yan ɗariƙar Tijaniya da Ƙadiriya da sauran da Shi'a, tsarin darussansu na falala ne. Idan daɗi ya kama su sai su ce in kai kaza komai taɓar gazar da kai Tijjani zai sa ka aljihu ya dira tsalle da kai ya haye da kai jahannama. Allah ya kiyaye mu. Kaga wannan magana ai ba gaskiya ba ce, amma billahi allazi la ilaha illa huwa da an faɗa ko ba ai ba? Kan alaba mutane da wannan almaraya ka gani. To tunda ba mu daɗe da fitowa ba, irin alfarma wato da karama da ka karanto ga wannan babban malami Mubarak ibn Mubarak, to in ka zo karantarwa ka yi taka tsantsan. Idan ka ce ya zo ya yi aikin Allah, ya ɗauki kuɗin tafiya hajji, ya bayar sadaka, sai aka gan shi a Maka, aka ce ai shi ma ana mar munnar ya je aikin hajji bayan shi ya san bai je ba, wanda aka tafi da su kuma ba su je ba. Shi mai wadata ne, ya ɗauki mutanen nan ya biya musu aikin haji, kowanne ya ba shi dukiyar aikin hajin nan ya cancanta za shi a ciki, watakila wani ya samu ikon zuwa kuma farilla zai sauƙi. Farillan nan ƙarfinta ya fi bayar da sadakan nan, don ɗaya wajibi ne, ɗaya sunna ko mustahabi. Sai da shi da ya taɓa zuwa da wanda ya zamanto a rannan zai sauke, duk aka ce ku koma gida za a yi mustahabi madadin wajibin wane da wane da wane. Kagan aka je gurin malama masu auna aulawiyat za a samu bayanin ina ma da kaza aka yi ba kaza ba. Haka ne? Kuma ba za a mambarin izala ba ne, sai mu tare duk ai shuru. Wallahi wani kuma in ya tafi kafin a sake haɗuwa wannan wa'azin ya ma bar duniya. Sannan shi kuma yanzu idan ya je zai duba karatun sannan sai ya je ƙara cewa na gode Allah tunda muna da mafaɗa. Kowa ya rasa mafaɗi. To Allah ka tsare mu daga asara ta duniya da ta lahira. Da ba gogaggen ɗan izala ba ne sai ta zumbura baki, ya za a ma gyara? To sai in ce to kai waye ba za ma gyara ba? Ai man tawadha lillahi rafa'ahu Allah. Wanda ya tawali'u saboda Allah, Allah sai ya daga darajarsa. Ku duba duk talikai ba mai darajar manzo Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika Jibrilu ya shiga zai karantar kuma da siffar mutane don mustawar a gane abin. Da ya zo cikin tambayoyin da ya sai ce mata sa'a, ranar da ga watan nawa za a yi tashin kiyama, inda da Hausa za a faɗa da sharhi. Ya ce mal mas'ulu anha bi alama min sa'il.
Ya ce to kai da ka tambaye ni, ni da kai wa tambayar da kai ban fi ka sanin wannan ba. Ma'ana in ka duba Alƙur'ani sai ka ga Allah ce ilaihi yuraddu ilmu sa'a.
Ilaihi yuraddu ilmu sa'a.
Zuwa ga Allah ake mayar da al'amarin ilimin ran da za a yi tashin alƙiyama. Ya nuna ya sani kenan ko ya mayar ga Allah. A cikin duk masu ilimi akwai kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka mu masu wa'azi insha Allah ‘yan gatan Allah ne. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Saboda kaga ɗabi'a ce mai kyau, daraja ce daga Allah da samun kamanta sai mutum ya yi irin wannan ɗin, kuma sai ya yi don Allah. Allah ka karɓa mana. To bayan wannan, malama sun karantar da mu mahimmancin ciyarwa. Shi kansa Man Salihu, Abubakar Salihu ya nuna mahimmancin ciyarwa gaba ɗaya. Ya waro ta miskinai da marayu da kamammin yaƙi, su kuma na musamman ne. Ya nuna sahabbai suna bin nasi da fahimta da karatu da aiki da shi. Ya ba mu misalin da Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu yayi. Allah ya saka maka da alheri, ya saka wa sauran malama da alheri. Mai sunan babana, shugaban majalisar malamai na jihar Nasarawa, ya nuna mu daina mantawa da ni'imomin Ubangijinmu. Ga Allah ya mayar da mu kusan duk inda muka je muna cikin gata na ‘yan uwantaka ta imani da Allah ya ce, innamal mu'minuna ikhwa.
Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun.
Allah ya nuna inda ‘yan uwantaka ce tsantsata, to wallahi masu imani kaɗai ne ‘yan uwan juna na haƙiƙa. Wanda zai ce to wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya fa, kai wanda imani ya haɗa mu ya fi wannan. Ya ce wanda kuma da shi ne ma ya haife ka fa, a imani na gaba da wannan. An taɓa samun wasu inyamurai suka ɗaga adda suka fafari ɗansu akan ya musulunta, suna neman su sare shi, sai ‘yan uwan imani da musulunci ne suka taya suka ƙoƙarin haɗa su da security, wato ma'aikatan tsaro, aka kare shi. Uwar ba ta sare shi ba, uban bai sare shi ba. A nan da su da shi wanne ne ya fi ‘yan uwantaka? Ta musuluncin ce. Kaga ta iyayen an kai matsayin da ya ce zai bi Allah da tauhidi, sai suka ce gara su kashi. To su ma Allah ya buɗe musu hanya. Duk wani wanda kafirci yake tsikararsa yake ta'adi, Allah ya dawo da shi kan hanya. ‘Yan gaddaman ciki Allah ya kayar da su, Allah ya mana gata. Bayan haka jama'ar musulmi, ba da Allah ya mana baiwa da ɗa'a ba a wannan lokacin da ake jin jiki, wallahi ka ce Usman Salihun su taho daga Kaduna, mataimakina na ɗaya Sheikh Yusuf Muhammad Samba ya taho, wanda na san dudu dubi a wuce sati biyu ba yana fama da jinya, kuma na san gargadar da take hanya, amma jiya sai da ya zo bisa ga labarin da aka ba. Haka ne da ba ɗa'a fa zai yiwu su farfesan da ba ɗa'a Da jawaban da ya yi ba shi zai yi ba, zai ce yana farofeso, za a zo a haɗa su da mai digiri ɗaya ko ɗan sakandare don ya karanta addini, a ce shi ya yi, shi ya yi, shi ba zai shiga wannan taro ba. An taɓa samun wani mai karatu a Kano, ya ce shi tunda an gayyaci Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi, satifiket ɗinsa a rubuce yana ganin bai kai nasa ba, shi ba zai je ba. Ya ga nasa satifiket ɗin, ga nasa, za a haɗa su. To masana kai, a yi a hankali. Da ya zo zai gama bincike a kan digiri na biyu ko na uku, sai aka ce ka je ka yi mana rubutu akan wanda ya wallafa Ahadari. Yana tsammanin mutum sai da ya je har garinsu. To amma kaga a shiga Alhaji Abubakar Mahmud Gumi ya karantar da Ahadar, Ashimawi, Izziya, Risala, har Mukhtasar. To kaga wani certificate ɗin fa baya wakiltar ilimin mai certificate ɗin. Wani kuma ya ratsa jini da tsoka kamar irin na Profesa Abdulrahman Lawan. Kuna ganin sa? Mun taɓa yin aji ɗaya da su, da ni da Sheikh Sa'id Hassan Jingir da sauran abokanan karatunmu a lokacin da muke karatu a grade 3 a makarantar da Jama'atu Nasrul Islam ta kafa a nan Jos, babban birnin jihar Plateau, Nigeria. Da haka lokacin da ya yi karatu aka ɗauke shi aiki, sai da na je na yi zumunci, na je har ofishinsa na ce, to Professor, da Allah ka yi haƙuri da kai da Dr. Khalid, kar ku ƙosa, karantarwa da wahala, kullu dini ni'matin mahsud, za a yi ta tsangwamar ku, kar ku bar gurin. To gashi nan yanzu na tsammani bai fi shekara 10 ba ya ritaya. To kaji ma shekara 2 ya rage. A daɗe ana yi. Allah ya ƙara maka gaskiya da juriya da riƙon amana. To jama'a, ina yaba wa shugabannin malamai da na gayyato su. Wani mutum ya zamanto mai babban makami a gwamnati, sai aka ji ana taya shi munna. Sai wani da ya zo jawabi sai ya ce, ina so ka yi farin ciki da abin da aka faɗa kafin a naɗa ka, ya fi naɗin naka daɗi. Don yawanci kafin a naɗa mutum makami sai an yi bincike. Akwai wani ɗalibin su Sheikh Sa'id Hassan Jingir, za a naɗa shi limanci a masallacin 'yan majalisa ta Abuja. Ɗalibin su Sheikh Sa'id Hassan Jingir ne, ni ma ya yi ɗalibta a lokacin da nake malamin makaranta a gun. Sai aka turo 'yan sandan cikin suka zo har ofis ɗina lokacin na firinsifal, suka ce akwai wani ɗalibinku ana so a naɗa shi liman, ya halinsa? Sai na ce ni a gona halinsa mai kyau ne. Kamar yaya? Na ce za ku yi larabci da shi ya iya, kuma an zai karata alkur'ani yana tajawidi, yana ƙoƙarta sosai, kuma ya yi malantar makaranta. Akwai shekarar da malam a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya ce da mu da 'ya'yanmu da matanmu mu jefa ma ƙuri'a ya zama wakili A ƙaramar hukumar Jos ta Arewa, ban san yankin ba dai. To kaji ƙasar daga Jingir nake. Yawwa. Da aka zo aka yi zaɓen, Allah ya ba mu nasara ya ci. To na wa'azi ga 'yan siyasa, ku riƙa haƙuri da junanku. Sai da muka ce ya ci ya shiga, da suka dinga rubuce-rubuce, ya aka yi ya aka yi, sai muka ji an cire shi. Na ce to wannan kuma kun tambayi wa'yansu sa gaya muku, amma ni dai na san ya yi karatu kuma yana yin larabci kuma ya iya tajawidi gwargwadon nasa. Suka tafi. To ba daɗe ba sai na gan shi ya zo. Sai ya zo ya ta mana addu'o'in alheri. Ya ce wallahi yau na gane inda dan mutum ya yi zambarwa za shi wani guri, yana buƙatar a ce yana da uba, yana da buƙatar a ce yana da na gaba da shi, yana da buƙatar a ce yana da mai marfaɗa. Saboda haka na zo wajenka, na zo in ƙala maka mubaya'a, kai ubana ne. To kaga yanzu kaga yana da damar marwa'azi ko? Allah ya sa yana gunnan. To ku yi hankali da 'yan Kirislam da shi ɗin da sauran kowa. Don wanda ya shiga Kirislam ya yi asarar duniya, ya yi ta lahira, in ya mutu bai tuba ba. Allah ka keɓo bayi. Saboda haka kwaɗayi baya da kyau, mu haƙura da kaɗan, kuma mai haƙuri da juyin duniya. Haka duniya take, wata ran a sha maɗi, wata ran a sha maɗaci. Jama'a kun san dai duniya ai ba aljanna ba ce. Wata ran da lafiya, wata ran babu lafiya, wata ran maya-maya, wata ran babu ko kwabo. Haka duniya take.
Wa annahu huwa adhaka wa abka.
Wa annahu, kuma tabbashi Allah tabaraka wa ta'ala, huwa shine adhaka, mai sa bawa yayi dariya dan ya cika zuciyar bawan da farin ciki saboda ni'imar da ya baibaye bawa da ita. In a duniya ce, wata ran za a jarrabe shi kuma da mai ɗacin. Wa abaka, Allah ne mai sa bawa yayi kuka, jarabawa duniya ta same shi. Kasan mutum ba ma mai juriya ba ne, ko kuma in ba wanda Allah ya taimake shi da juriya ba, in kunama ta harbe shi sai ya kuka a gaban amarya, ko ba zai yiwu ba? To ai jarabawa ce. Ta duniya daban, aljanna daban. Jama'a, musulmin kirki fa shine wanda da lokacin daɗi da lokacin wahala, to mun ji mun gani, Muslim, Muslim a duniya, Muslim, Muslim, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ranar mutuwa. Muslim, Muslim, Allah ka ba mu amsa tambayoyin kabari muna musulmi masu imani. Muslim, Muslim ranar tashi alkiyama. Muslim, Muslim ran da Allah zai mana gafara ya samu aljanna. Allah ya samu zaune aljanna, mu yi wa junanmu barka barka muna muslimun. Da jama'ar musulmi, ana tsakiyar karatu za ku ga wa'yansu matasa samari sun zo suna gaishe mu. Ce wannan ce ne wakilinku ne a Jos ta arewacin arewa. Saɓanin abin da mai gabatarwa ce wakilin Jos North, in ji ka yadda suke faɗa Jos North North. Ka gane ko? Ɗaya aka gabatar min wani aka ce wakilinmu ne na musulmi a Jos ta gabas.
Da baturen Ingila ne sai ce Jos East. Haka ne aka ce wakilinmu na musulunci gashi nan daga Dangi. Mun samu uku. Aka ce kuma ga wakilinmu na musulunci daga Mangu. Allah ka ƙara dawo da lafiya da zaman lafiya a Mangu da Filato da Najeriya da duniya baki ɗaya. Mun samu nawa? Haka kawai suka yi kukan kura suka shiga majalisa ko da ƙuri'a ta mutum ɗaya, su kaɗai suka tsaya, ba a buga ba, ba su ci ba. Allah ka tsare mu daga dangwale. Allah ka rushe dangwale. Allah ka nesanta mu daga ƙarya. Allah ka walaƙantar da ƙarya da maƙaryata. Allah ka taimaki gaskiya. Allah ka maido mana da kujerunmu na gaskiya. To ya jama'a, su nawa muka samu? To, ku kuka kawo kanku fa, ko an aika an kamo ɗaya a cikinsu? To ina so in tuna muku da ku da sauran 'yan majalisun jihar Filato da 'yan majalisun jihar Sokoto da na jihar Bauchi da na jihar Kano. Na ba da misali, za a gane sauran? To da 'yan majalisun tarayyar Najeriya da 'yan majalisun dattijai na Najeriya da ire-iren takwarorinsu na Maka in ha akwai, da na Masar, da na Pakistan, da na Taki, da na Faransa, da na Ingila, da na ko'ina a duniya. To wakili fa ya je ne ya faɗin magana da bakin waɗanda yake wakilta, ko ya je don a rabon kuɗi da shi? Don Allah, ko kun ji daɗi ko ba ku ji daɗi ba, ku riƙa ban ansa. Wakili ya tafi da zimmar karan kansa ne ko da goyon bayan waɗanda yake wakilta? Wallahi abin da muke so ya zauna lafiya a duniya ba kaman addininmu. Duk wanda zai wakilce mu, to idan za a soki sallah da azumi da tauhidi da masallaci da kasuwa, ku tanka. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. Akwai wannan?
Akwai, tabbas.
Haka ne?
Haka ne malam.
Wani ya ce to da sun sani da ba su zo ba, amma wayannan ba za su faɗi haka ba. Don sun dalilin da ya sa ma muka zaɓe su, mun hararo musu alheri ne. Haka ne? To do wakili a ko'ina yake a duniya, wannan wa'azin zuwa gare shi da sunan Allah, kira ne zuwa mu taho mu yi tafiya ala siratin lahil mustaqim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Saboda haka ba ku kuka fara wakilci ba. Tun Allah bai aiko cikamakin annaba shugaban manzanni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cikamakin annaba shugaban manzanni ba. Zamanin da Allah ya aiko Annabi Musa da Attaura, aka dinga ɗauki ba daɗi tun kan a haife shi. Aka haife shi ma ini da kwana a gidan gyatumarsa ya gagara. Allah ya lankwanta wa gyatumarsa ta jefa shi a cikin teku. Ka sa abin da ya sa uwa ta sa ɗanta akwati ta sa a teku, ba dama ka ce ta koma gida ta kama bacci. Sai da ta sa ‘yar uwa ta ce da nan gaban gaba ta ga ita ina akwatin zai yi.
To ya dinga bunƙasa. Fir'auna baya son sa tun kan a haife shi. Majalisar Fir'auna ba ta son sa tun kan a haife shi. Har ya girma kuma a gidan Fir'auna, in yana so, in ma baya so. Wannan duk an san wannan. To sai aka ce ai mitin a kashe shi dan shi musulmi ne. A cikin ana ce wani kafiri ne riƙaƙƙe, ya ce to Allah ya tsare mu daga sharrinsa. Ya ce nagari kaza ma riƙaƙƙen kafiri ne ko gudugun munafiki ne, ce Allah ya tsare mu daga sharrinsu. Wallahi ana faɗa ana faɗa na ƙasa ƙasa, ana kiran Fir'auna, to sauran ko sunansu ma babu, dan ya dama su ya shanye a sharri. To a majalisar Fir'auna riƙaƙƙun arnan da aka ƙullawa musulunci sharri, za a je neman kashe Annabi Musa. Qala rajulun mu'minun mu'minun
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Allahu akbar. Yaji kawai kafirai sun yi gungu banda ƙullawa musulunci sharri da neman kashe Annabi Musa ba abin da suke yi, sai ya tanka. Allah kuma ya ɗauko tarihin nasa mai kyau ya karantar da duniya.
وقال رجل
Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'aun.
من آل
Kuma sai wani namiji mai imani daga cikin wakilan Fir'auna,
يكتم
ana taunawar majalisa saboda dafifin arna a lokacin bai sai ce ni ma musulmi ne, ni ma mai imani ba, a'a, yaktumu imanahu.
الله أكبر.
Duhun kafirai ya yi kamari sai yana ɓoye imanin nasa.
تقتلون رجلا
Amma da tura ta kai bango, ya ji ana nema a yanke shawara za a je a kashe Annabi Musa, ya ce a taqtulu rajulan, a taqtuluna rajulan, yanzu za ku taru duk majalisa
أتقتلون رجلا haka ne
ku yadda cewa za a kashe wani mutum mai daraja.
an yaqula rabbi Allah
An ya ƙula rabbi Allahu, ba ya ci iyakar gona ko an nemi aure da shi ko an yi takara da shi ba, an ya ƙula rabbi Allah dan ya ce Ubangiji na shine Allah. A ce majalisa dan lalacewa ta zauna ta ce a ƙulla wa musulmi sharri.
qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum
Shi kuma wannan mutum bayan bai muku laifin komai ba, baya son ma a yi ɓatan kai.
wa qad ja'akum
Wa qad ja'akum bil bayyinat, tabbas ya zo muku da hujjoji ƙarara a bayyane, ba da kan karan kansa ko sarransa ba, ya zo da hujjojin ne min rabbikum, daga wajen Ubangijinku Allah wanda ya halitta shi ya halitta kuma ana.
min rabbikum wa in yaku kadiban
To wannan yunkurin a je a kashe shi tana yiwa ba ku gane ba ne, amma a bar shi da Allah mana. Wa in yaku kadiban, yadda kuke cewa ƙarya yake yi, to in ya zamanto ƙarya yake yi kamar yadda kuke faɗa, fa alaihi, in an tattagi labtin zunubin ƙaryar, to ai a kansa za a ɗora.
kadiban alaihi kadhibu
Me ya shafe ku?
na'am wa in yaku sadiqan
Wa in yaku sadiqan, in ko gaskiya ya faɗa mana, ya faɗa yake ce wanda ya kafirci, wanda ya mugunta, wanda ya mugun mulki, wanda aka faɗi magana mai matsala yana wakili ya shiru, za a damfara shi a wuta, zai mummunar mutuwa.
yusibukum ba'd alladhi
To in fa gaskiya yake faɗa, yusibukum ba'd alladhi ya'idukum, sashin abin da yake muku alƙawarin narkon azaba a kai zai fa same ku.
ba'd alladhi ya'idukum inna Allaha la yahdi
Za a yanki shashi a halaka ku da shi a duniya, sannan kuma shashin yana lahira. Allah ya kiyaye mu.
Inna Allah la yahdi.
Inna Allah, lalle Allah, game da wa'azin da yake yace ni ma na san wani abu. Me za ka faɗa kai wakili? Yace inna Allah la yahdi Man huwa musrifun.
man huwa musrif.
Allah baya shiryar da mutumin da yake mai barna, ka kama dukiyar talakawa kai kaca-kaca da ita. Kazzab, maƙaryaci, ba zai nuna mar hanya ba. Da Allah, rajulun mu'minun dan majalisa ya yi aiki ko bai yi ba? A bana, a bara, lokacin manzo Allah sallallahu alaihi ya zo, lokacin Annabi Isa ma ya zo, amma Allah sai da ya ɗauki tarihin ya gaya wa duniya. In gaya wa 'yan majalisun duk duniyan nan, wannan wa'azi ta ɗauro ko ba ta ɗauro ba? To har da 'yan majalisun majalisar Muhammadu Sani ɗan Alhaji Yahaya Jingir. Ko sun shafafu da mai ne ban da su? Duk abin da wata majalisa za ta zauna, ka kulla wa kowa sharri. Ko kuna shiri da mutum ko ba kwa shiri da mutum, kara kullawa mutum sharri. Ina Malam Rabi'u Musa, daraktan jihar Filato, ya zo yana bakin aiki, ni ma ina bakin aiki. To ina Malam Muhammadu Liman? To Allah ba shi lafiya. To zan ba ku wani labari. Akwai wani mutum, hatta nahawu da zai fara koyo, a Sheikh Ismaila Idris ne ya bashi aran littafin a Jaruma, kuma yake biya mar. Da ya zo ya ga Allah ya bunƙasa shi, sai ya zo wai zai ƙwace wa Izala masallaci a layin Mudi na Garba a Jos, Nigeria, shekaru kamar wajen 30 ko 30 ba kaɗan da suka wuce. To ni ina principal a lokacin a madrasatu dirasatul islamiyyar aliya. To sai na ce, Malam Rabi'u Musa, Malam Muhammadu ba ya yi ƙara ba? Ce na ce, don Allah, alƙawarin da nake so ku yi min, amma don Allah za ku yi da ni da ku duka, don Allah, duk yadda ko gani, ko za a ƙwace masallacin a bashi, ka kuma ƙarya.
Allahu akbar.
A ji a tambaye su, suna da ransu. Haka ne, ko kana son mutum ko ba ka son mutum, kar mu wa kowa ƙarya, kar muna ganin za a yi ɓarna mai shiru, kuma mu yi haƙuri da juyin duniya. Wata ran a sha zuma, wata ran a sha maɗaci, haka duniya take. Wata ran maya-maya ga wadata, wata ran babu ko kwabo, haka duniya take. Wata ran da lafiya, wata ran babu lafiya, haka duniya take. Wata ran ana zaune hayyan wa afiyan, wata ran ana ɗauki ba daɗi, haka duniya take. Haka ne.
Haka ne malam.
To a dai yadda Allah ka kawo juyi, Allah ka mana gata a duniya da lahira.
Amin ya
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa.